Su sa irin wannan danko na harbi suka dinga ruwansa. 12,000 suka tarwatse gaba ɗaya. Saura mutum ba su fi bakwai ba, suna tare da Annabi alaihi salam. Annabi alaihi yana kan alfadararsa, sai suka ga ya sauka daga kai. A sai ce ana nabiyu la kazib, ana Ibnu Abdul Muttalib, shine gaskiya ana. A lokacin da mutum 12,000 suka tarwatse yana tsakiyar abokan gaba, in ba akan gaskiya ke ba maɓoya zai samu. Amma sai fito da kansa ya ce ni ne annabi ba da ƙarya ba. Da kuma yanda Laraba suka san shi Ibnu Abdul Muttalib, ya ce ni ne ɗan Abdul Muttalib don ku san gani. Abu Sufyan ibn al-Harisi, wanda a lokacin ranar ya musulunta, daman ɗan baffan annabi ne alaihi salam, sai su bakwai suke riƙe da alfadarar suna cewa tunda ba za a gudu ba kar a matsa a tsaya ana. Sai ce ai Abbas na da ashaba Samura. Abbas ikiran ma'abota bishiyar farar ƙaya, su ne sahabban da suke masa mubaya a ƙarƙashin farar ƙaya, laqad radiyallahu anil mu'minina izu bayi'unaka tahta shajara, to ga ranar su ta zo. Sai Abbas ya ce aina ashabu Samura, yana faɗar haka suka jo daga nesa saboda yana da gwarjen murya. Sai suka tona ya labbaika ya labbaika ya labbaika ya labbaika, suka yi kukan kura, suka farwa mutanen Ɗaifa da Saƙifu da Hawazinu. To wannan kukan kura da suka yi musu, suka dinga yi abin ya ƙici. Annabi yana kallon su alayhi salam. To ne fito da dalailin nubuwa. Da ya ga abin ya ƙici ya ƙici, sai ya sa hannu ya ɗebi ƙasa, sai haka watsa, ya ce in hazamu wa rabbi Muhammadin. Rantsuwa ya a cikin al'ummar sama akwai wanda ya ce akwai masu wani in dai suka rantse to Allah ba zai ba su su kafara ba. Sai ce sun kare na rantse da Ubangiji Muhammad. Sabai suka ce yadda ka san ka aje kekuna, ko ne ka sa shi a jog ka ajiye ka tura su, yanzu za su rududu take haka ake. Suka fatattaka su, suka samo gani ba da ba taɓa samun irinta ba. Annabi sai taho, sai zo Ji'irrana. A nan Maka take tsakaninsu da cikin garin Maka kilomita 50, ita ce yanzu ake kiranta Umra Kubra. Da ya zo nan sai ya duba abin da aka samu, a nan ya raba ganimar, sai da ya rabar da raƙumi guda 7,000 a lokacin. To Sufwanu wanda ya yi wa afuwan nan zai je faɗa ruwan Maliya, ya shiga musulunci amma ba da gaske ba. Ya bi Annabi alaihi aka yi yaƙin, sai ga yana kallon raƙuma sai ce Safwanu kana son raƙumi ya baka mamaki ne? Sai ce na baka guda 100. Safwanu ya kora 100, yana zuwa yana da sai ce sake ƙirga guda 100. Yana ƙirga 100, yana da sai ce sake ƙirga 100. To a nan Safwanu ya ce, to a nan ya nuna shi ɗabibul qulubi ne, likitan zuciya ne, yana kallon sa kamar gilas. Ya san imani bai shige shi ba da ya bashi ɗarin. Shi ko so yake ya tserar da shi gobe kiyama kai shiga wuta. Naka me za a yi da raƙumi, gara a bashi dan ya tsira. Da ya ƙara masa na 200 haka, a na uku ne sai musul, sai kuje kuma shi da kansa ya faɗa ce lokacin da ya bani ɗarin sai ce baya ƙauna Annabi alaihi salam. Da ya ƙara masa wata ɗarin baya ƙaunarsa. Da ya ƙara masa ta uku sai ya ji ba wanda yake so kamar sa. To likitan zuciya ne ya ga tawon ku sai ya ƙyale shi.